Ruwan ƙwaila kashi na ɗaya.
Shagalin duniya, Saɓana da budurwarsa. Labarin wani kenan mai ɗauke da sinadarin lambun marmari. An taɓa yin wani saurayi ana kiransa da suna Saɓana a garin da na je bakunta. In dai baku labari, ya kasance yana da wata budurwarsa mai suna 'Yar Shila. Suna matuƙar ƙaunar juna ga tsananin sha'awa a tsakaninsu. Hirarsu dai ba ta wuce hirar nan irin ta yaran zamani, wato shan minti, wato ba wai su kan ci gusu ba ne fa. A'a, kowa na ɓoye sha'awar shi. Sai dai idan an zauna ne sai ka ga ya matso, ita ma ta matso, ya gangaro haka zalika ita ma ta gangaro, ya lallaɓo ita ma ta lallaɓo. Nan fa za ka ga sun haɗe a tsakiyar kujera. Cinyoyinta na gogar cinyarsa. Haka za a yi hirar. A ƙarshe dai Saɓana ya tashi, in ya tashi wando jike, ita haka 'Yar Shila ta tashi panti jike. Wata rana wani best friend ɗin Saɓana ɗan hassada ya samu budurwar Saɓana wato 'Yar Shila. Har gida yake gaya mata cewa wai Saɓana ɗan iska ne. Ya yi wa 'yan mata sama da 70 ciki. 'Yan mata 80 sun haihu. Ya hau ɗiyarsa ya ci ya gurza jikarsa. Wai ita ma yana lallaɓa ta ne domin ya hau. Da ya samu ta buɗe mishi gusu ya ci to fa shi kenan zai rabu da ita. Saboda haka da ya zo wajenta ta masa wulakanci. To ina kai ku da labari. 'Yar Shila ta yi wa abokin nan na Saɓana godiya. Suka yi sallama da juna. Ta koyi sa'a bai yi cikakkiyar awa 3 da tafiya ba sai ga Saɓana ya lallaɓo ya zo a kwashi banza. Wato ya laguda abin da ya samu ya kawo damina. A wannan lokaci tana zaune a ƙofar gidansu Saɓana da ganinta ya fara lashe baki. Maimakon ya ga ta taso ta tarbe shi kamar yadda take kamar za ta rungume shi ɗin nan, ta dake ta yi kamar ba ta gan shi ba. Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya yi sauri ya je gabanta. Sahiba ta kalau kuwa? Na ga ranki ya ɓaci haka. Ba ta ko tanka masa ba. Shi kuma Saɓana da ganin ƙirjin nan nata zarmalonsa ta fara tashi sama tana harbawa. Wato rigar ce malam 'yan fulaninta sun bultsulo kamar za su fito. Ya hidda idanu zuru-zuru yana kallon tudun albarkatunta. Har a ranshi ya ji kamar ya taɓa mata 'yan fulani.